A cire shi daga nan? A sa a yi. Wannan ɗin shi ma zai makale ko za ka riƙe?
Bari in riƙe shi kawai.
Ba stress.
Babu. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake haɗa fiskokinmu a wannan cibiya ta Darussalam. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ya sanya mana su cikin mizanin ayyukan da za mu amfane su ranar alkiyama. Waɗanda suke shirya irin waɗannan darussa da tarurruka, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsu da zuriyarsu albarka. Allah kuma ya amfanar da mu da duk abin da za mu ambata duniyarmu da lahirarmu. Abin da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi shine hidima wa addinin Allah. Hidima wa addinin Allah yana daga cikin abun da da yawa cikin musulmai ba su iya bambance shi, shine bautan Allah da kuma hidima wa addinin Allah. Sallarka, azuminka, ƙiyamun lailinka, tasbihinka, karatun alƙur'aninka, wannan duk wa kanka kake yi wa. Wannan naka ne. To abu na biyu shine me kake yi kuma don ganin wannan addini ya haɓaka, ya yi gaba, ya tabbatu, ya samu ci gaba. Me kake yi akan wannan? Ka zauna ka kalli kanka da riƙonka da addininka, ka dubi me kake yi wannan addini da yau Allah ya mana arzikinsa, ya mana ni'ima da shi. Ka san ba a garinku aka saukar da shi ba. Waɗansu ne suka yi dakonsa daga inda aka saukar da shi ya shigo har cikin gidanku. Kai me kake yi wannan addinin ya yi irin wannan tafiyar da waɗansu suka yi wannan hidiman har ya zo ya same ka? To da yawa sukan ɗauka idan mutum ya kiyaye sallansa a jam'i, zai yi azuminsa, zai yi karatun ƙur'aninsa, zai shiga itikafinsa, zai yi tasbihansa, zai yi askar ɗinsa, to sai ya gagara sanin akwai abun da ke gaba da wannan kima da samun kusanci a wajen Allah, shine hidima wa shi addinin Allah. Hidima wa shi addinin Allah. Wannan addini na musulunci addini ne na Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi. Allah ce zaka ga jama'a suna shiga addinin Allah. Wannan addini Allah sai ya kira shi addinin Allah. Ka ankara, ka faɗaku, kai yanzu, kai yanzu menene takamamman abin da kake yi domin ci gaban shi wannan addini? Kamar yadda muka faɗa, abubuwan da za ka yi na ibadodinka wannan wa kanka kake yi wa. Amma shi musuluncin ci gabansa, haɓakarsa, ɗaukakarsa, tabbatuwarsa, me kake yi akan haka? Wallahi ‘yan uwa, babu wani abu da aka fi saurin samun kusanci da yardan Allah da shi kamar hidima wa addini. Babu wani abu da aka fi saurin samun yardan Allah da kusanci a wajen Allah da dacewa da alfarma a gun Allah kamar Allah ya ga kana ma addininsa hidima. Galibi duk wata alfarman da kaga an ma wani, kowane ne, annabi ne, sahabi ne, kowane ne, in ka gan shi ta musamman za ka samu hidima ne da ya yi wa addinin Allah. Shi Allah ya sanya sunansa a wurin tsoro soko. Allah sai ce in kun taimake man yansurhu, Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wadda ya taimake shi. To wannan taimakon shine taimaka ma addinin Allah. Shi yasa wallahi duk bawan da na gani, duk wadda na gani a cikin wata hidima na addini, ko ce maka aka yi ka shiga cikin kwamiti na masallaci, wallahi zaɓi ne na Allah. Wani yana tsaye in za a yi wa'azi, yana can wata kwana, yana nuna wa mutane hanyar da za a bi a shiga. Wannan aikin duk wanda ka gan shi Allah ya ba shi dama akan hidima wa addini, duk kashin hidimar, to da ka samu akwai wata alaƙa da ta rage wadda bata yanke tsakanin shi da Allah ba. Jama'a muna fahimta? Ka tashi ka farka, ka sani wannan addini yana buƙatar ka, yana buƙatar mazaje, yana buƙatar ma'aikata. Ka tashi ka yi iya abun da za ka yi, ka samu kanka cikin waɗanda suke hidima wa addini. Kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan shan kai da suka yi ma kowa, fifiko da suka yi ma kowa, kar ka ɗauka da salloli ne da azumi suka sha kan kowa. Wallahi sun sha kanka ne saboda hidimar da suka yi wa addini. Jama'a muna fahimta? Darajar da suka samu, matsayi da suka samu, wadda yau duk abin da za ka yi ba za ka riske su ba, ba sallolin da suke yi ne ya kai su wannan matsayin ba, ba azumummukansu ba ne. Mafi girman abun da ya samar musu da wannan alfarmar wallahi shine hidima wa addinin Allah. Saboda haka ‘yan uwana masu albarka, Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, kunu ansarallah, ku zam mataimaka Allah. Mataimaka Allah ma'ana ku zam mataimaka addinin Allah. Ai kaga tunda Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ai Allah ya san ka shigo. A kira ka mai imani ne baka sallah? A kira ka mai imani ne baka azumi? A kira ka mai imani ne kana da dukiyar da zaka fidda zakka Ko ka je ka sauke farali baka je ka ba, a kira ka mai imani ne baka yarda da Alkur'ani ba. Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah sai ya ce, kunu ansarallah, ku zam mataimaka Allah. Mataimaka Allah ma'ana ku zam mataimaka addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam dan na Maryama ya ce ma hawariyawa, su ne almajiransa makusantansa, man ansari ilallah, ya ce a cikin kuwa zai taimake ni zuwa ga Allah, ma'ana wa zai taimake ni wajen yada addinin Allah. Dama muka ce wurare da yawa in kaga Allah ya sa sunansa abu a cikin aiki, to yana nufin addininsa, irin in tansurullaha yansurku. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallah. Allah ya ce ku zan mataimaka Allah, ma'ana ku zan mataimaka addinin Allah. Mu fahimci waɗannan gaɓoɓi guda biyu da kyau. Na farko fa, tun da aka kira masu imani, Allah ya san kai ɗan gida ne. Amma duk da aka sai sake ba da wani aiki, ya ce kunu ansarallahi, ku zan mataimaka Allah, ma'ana mataimaka addinin Allah. Sai ya buga mana misali, kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce mahawariyawa, man ansari ilallah, ya ce wa zai taimake ni zuwa ga Allah, ma'ana wa zai taimake ni zuwa ga yada addinin Allah. Qala al hawariyun, Allah ce sai hawariyawa suka ce, nahanu ansarullah, mu za mu taimake ka wajen taimaka ma Allah. Taimaka ma Allah ma'ana taimaka ma addinin Allah. To ‘yan uwana masu albarka, wannan kira da Allah ya yi, wannan kira da Allah ya yi, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku zan masu taimaka ma addinin Allah, masu hidima wa addinin Allah, masu yaɗa addinin Allah, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce wa almajiransa, wa zai taimake ni wajen yada addinin Allah? Suka ce mu ne za mu taimaka maka wajen yada addinin Allah. To kaga hidima wa addini shela Allah ya yi ma waɗanda suka yi imani. Ka ajiye duk wata ibada da kake, ka kalli lissafin. Tun da fa ya kira ka mai imani, ya san fa waɗannan ibadodi ka tsare su, ya san ka yarda da rukunnan imani, ya san ka yarda da rukunnan musulunci. Yanzu kiran da Allah yake yi, ka zo a yi aikin motsa addinin, ciyar da addinin gaba, daga addinin, tabbatuwar addinin. Wannan kira da Allah ya yi, abin da yake buƙata yanzu a wajen kai. Kunu ansarallah, ku zan mataimaka addinin Allah. Ka tashi wajen hidima wa addinin, ka kalli kanka ka ga yau wannan musuluncin da ake cewa musulunci, don Allah kai wace gudumawa ce kake bayarwa wajen hidima ma wani da kula da shi? Jama'a muna fahimta? Shi yasa da muka yi maganar sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul Hashr, Allah ya yake cewa ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ya ce an zuwa da dukiyar fai'u, Allah ya ce na muhajir alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, gidajen dukiyarsu aka tilasta musu hijira, kamar wanda ya ce Allah to ne fitar su yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna masu neman falalan Allah da yardarsa. Saboda ka su hijiran da sahabbai suka yi, ba su ne suka ce mun yi ne don Allah don neman yardan Allah ba. Allah ne ya ce don Allah suka yi, don neman yardan Allah suka yi.
Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Allah ya ce sun yi hijira suna masu neman falalan Allah da yardan Allah. Sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasula, suna masu taimakon Allah da manzonsa. Taimakon Allah shine suna masu taimaka ma addinin Allah. Yau musuluncin ne aka matsa mishi lamba a Makka, aka hana shi sakat, aka hana sallah ta saki jiki, aka hana karatun Alkur'ani ya saki jiki, aka takura shi. Ƙarshe aka ce kawai ya bar Makka. Waɗansu da shagunansu, waɗansu da gonakinsu, waɗansu da gidajensu, suka ce to da su yi rakiya ma addini su tafi tare. Wa yansuruna Allah wa rasula, suna masu taimaka ma Allah da manzonsa. Kun ga wancan kira da Allah ya yi, ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah ku zan mataimaka Allah. To ga Allah yanzu ya nassanta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa yansuruna Allah wa rasula, suna masu taimaka ma Allah da manzonsa, kenan suna masu taimaka ma addinin Allah. Kaga wannan hidima da suka yi ma addini, wannan hijirce hijirce da suka yi, wannan tsayuwan daka da suka yi, ana so a sa kafa a take addinin, a take alamun addinin, suka yi tsayuwar da duk inda aka kawo taku sai dai a taka su ba addini ba. Wannan ya ba su matsayin da ya ba su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To da Allah ya ce in tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah zai taimake ku. Yanzu ai mun gane me taimakon Allah, shine shiga mishi hidimar addininsa. Yadda iyalanka suke da lokacinka, kasuwarka take da lokacinka, sana'arka take da lokacinka, mai kiwo kiwonsa yana da lokacinsa, mai noma nomansa yana da lokacinsa. Ka ware lokaci ma addininka, ka ware lokaci ma addininka. Wannan ya ba wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan damar da yau in ka ɗaga ido ka kalle ta sai ka ga ba wadda zai iya isa zuwa gare ta. Abin da ya ba su wannan alfarmar shine hidima da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hidima da suka yi wa addinin musulunci. Ka ɗauki misalin Sayyidina Abubakar. Duk gwagwarmayar da aka yi don tabbatuwar addini, da jikinsa da dukiyarsa aka yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya taɓa faɗa, ya ce ma nafa'ani malun qattu ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce wata dukiya bata taɓa amfanar da ni da ɗai a ce ga kuɗin wani, dukiyan wani ya amfanar da ni. Annabi ya ce irin yadda dukiyar da Abubakar ta amfanar da ni ba. To dukiyar Abubakar da ta amfanar da annabin, buhuhunan abinci yake sai ya je ajiye a gidansa? Dawakai yake saya, ababen hawa ya je ya tara a gidansa? Hidima aka yi da dukiyar Sayyidina Abubakar ma addini. Akwai randa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira zuwa ga wani hidima mai nauyi na addini, Abubakar ya ɗauki dukiyar duka ya baya. Kai da iyalanka fa, ce akwai Allah da manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ka duba hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Annabi ya haska wa Sayyidina Abubakar cewa akwai yiwuwar Allah zai ba su izini su yi hijira, Abubakar ya fara tanadi da tattalin ɗaukan ɗawainiyar hijirarsa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatta da wakan da za a hau. Sai ran da za a tafi, Annabi ya ce to ni dai nawa sai dai na saya. Guzirin da za a riƙe a wannan tafiyan, Sayyidina Abubakar ya ɗauki nauyinta. Wadda zai musu jagora a hanya, tunda hanya ne da za a tafi a fake, a sulale, a ɓoye, aka nemi wadda zai yi jagora, wadda ya san hanya, ya san jeji, ya san sahara, shi ma Sayyidina Abubakar ne ya ɗauki nauyinsa. Abincin da za a ci, kun ga wannan shi yasa Sayyidina Abubakar ɗin ya sha kan kowa.
Wallahi ‘yan uwa, babu wani abu da za ka yi, babu wani abu da za ka yi wallahi ka yi kima abun Allah kamar ya ganka a hidimar addininsa. Wallahi babu abu. Ba wani abu da za ka yi, ka yi kima a gun Allah, ka samu alfarma a wajen Allah kamar ya ganka a cikin hidimar addininsa. Wannan yasa Sayyidina Abubakar ya kai irin matsayin da ya kai. Ka duba Sayyidina Umar, sai da ya kai ma kawai Umar inda alamar ɗuriyarsa abu ma ba isa taɓa addini ba. Ɗuriyarsa ma in akwai abu ba isa taɓa addini. Ka duba Sayyidina Usman, lokacin da za a tafi Tabuka, kuɗi Sayyidina Usman ya ɗauka ya bayar, ya ce a ɗauki nauyin dakarun da za su tafi Tabuka. Yana ajiye kuɗin da Annabi ya ɗaga ya juya, sai ya ce ma darra Usman ma amila ba'da yau. Annabi ya ce daga yau ba abin da Usman zai sake yi kuma ya cutar da shi. Wai a ce aljanna lalume ne a gunsa, Annabi ce daga yau ba. Dukka bi su, kaga irin ayyukan da suka yi. Dukka bi su, kaga irin ayyukan da suka yi, kaga irin jajircewarsu, kaga irin tsayuwarsu akan hidimar addinin Allah. Dukka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowa ka sa shi a cikin ma'auni, kaga irin gudumawar da ya bayar wajen yaduwar addinin da kuma tsayuwar addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ce mai Hatib ibn Abi Balta. Akan qadiyarsa ayoyin farkon Suratul Mumtahana ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya shirya fathu Makka, shiga Makka. Sai ya zaɓi makusantansa, aka rufe ƙofa aka shiga mitin. Annabi ya gabatar musu da bayanai da duk shirye-shiryen da za a yi na shiga Makka. Cikin waɗanda aka yi wannan zaman da su akwai Hatib ibn Abi Balta. Da gari ya waye sai ya ɗauki alƙalaminsa, sai ya rubuta takarda wa mutanen Makka, yana mai sanar da su cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa za su shigo. Gashi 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 gashi, ya musu bayani daki daki. Ya ɗauki letar ya ba mu wata baiwar Allah ta tafi da shi Makka. Kafin ta isa, Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya tada Sayyidina Ali da Talha, ina jin da Zubair, ta je su karɓo takaddan kafin ta shiga Makka. Kasan waɗannan ukun, da Sayyidina Ali da Talhatu da Zubairu, ko a hannun aljanu aka ce su karɓo na su karɓo. Suka bi doshe, suka bi yanke, suka je suka sha kanta. Suka ce mata, ki ba mu takaddan da aka baki ki kai wa mutanen Makka. Ta ce ba takarda. Suka ce ki ba mu takarda ko mu ciro takarda. Ta cire takarda ta ba su. Aka zo ana buɗe takarda, sai gashi leta ce daga Hatib ibn Abi Balta, kuma yana zaune a Annabi ya ce ma haza ya Hatib? Annabi ya ce Hatib, me ya faru? Ya ce manzo Allah, kar a yi gaugawa na hukunta ne, a saurare. Umar ya ce da'ani adribu unuka. Umar ya ce manzo Allah, bar ni in cire kansa. Hatib ya kawo uzurorinsa da dalilansa da ya sa ya rubuta wannan takarda zuwa ga mutanen Makka, domin ya samu wata kariya kan abun da ya shafi iyalansa da dukkan al'amuransa da yake Makka. Annabi sai ya buɗi baki sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, ina takurin kus. Da Umar ya ce ban izini na sare kansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudrika la Allah tala'a ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Annabi ya ce Umar, me ya sanar da kai? Ko Allah ya tsinkayi waɗanda suka yi yaƙin Badar ne da duk abin da za su yi a rayuwa? Allah ya ce musu ku je ku yi duk abin da za ku yi, na gafarta muku.
Yaƙin Badar yaƙi ne da aka yi wadda ya fito da ƙarfi da tabbatuwar musulunci da kuma gamsar da duniya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Adadin musulmai bai haura ɗayan ukun adadin kafirai ba. Makamansu ‘yan kaɗan, abin hawansu ‘yan kaɗan, komai a kashe. Wani har aka gama yaƙin da naushi ma shi ya gama yaƙin, saboda ba makamai a hannunsu. Lokacin da aka yi yaƙin, aka gama yaƙin, an yi nasara, an yi nasara, an yi galaba, an yi galaba. Allah sai ce i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce ku je ku yi duk abin da ranku yake so, na yafe ku. Shine abin da na gaya muku, galibi in ka ga alfarma a musulunci, wallahi da ka samu Allah ya yi ta nema taimakon addininsa. In ka nace da sallah, ka yi ta sallanka, ka yi ta azuminka, ka yi ta karatun Ƙur'aninka, za a rubuta maka a sikeli kuma da a baka aljanna. Amma mafi girman abin da ake samun kusanci da yardan Allah da kuma falala a wajen Allah shine hidima wa addinin Allah. To lokacin da Umar ya faɗi wannan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ai ya je Badar, ya yi yaƙin Badar. Jama'a kun fahimta? Kenan kaga wancan aiki da ya yi wa addini shi ya ba shi kariya. Alfarma ce ko ba alfarma ba ce? Ba fa musulmai ne da shugabanninsu suka haɗu suka yi mitin akan hidimar addini, wani ya je ya faɗa ma abokan gaba ba, annabi ne da su Sayyidina Abubakar. Amma iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu shine Hatib ai ya je Badar, Allah ya tsinkayi zukatansu, ya ce musu ku je ku yi duk abin da kuke so, na yafe muku. Wato ɗaya daga cikin abin da ke sa ka samu kusanci da yardan Allah da alfarma abun Allah, wallahi yana da wahala ka samu wani abin da ya kai hidimar addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Ko da me sallah, me mutum zai tsula wani shi ba zai yi sallah ba, shi zai je shagiyarsa, zai duk abin da ya je mishi ya bari ranar kiyama da su haɗu. Amma kaga abin da Allah bai ɗauka shi ne ka mishi addini. Amma ƴan uwa mun gane? Wai yanzu don ka ce abin da duk ka kisa ana rubutawa ana kiyayewa, ranar alkiyama zai maka hukunci da abin da ka aikata. Amma daga zaran ka taso za ka taɓa mishi addininsa, Allah bai taɓa ɗaga ma wani ƙafa akan wannan ba. Duk wanda ka ji an kama sunansa irin su Fir'auna, wallahi ba wai kin bin Allah su ne yasa aka yi wannan fata-fata da sun ba, a'a, kawai addinin su su taɓa mishi. Jama'a mun fahimta? To haka in da'a za ka yi, tsabar sallolinka da azumominka da ƙiyamun laili, ka yi tayin kayanka, amma yau in wani zai tashi ma addinin musulunci hidima, wallahi sai ya sha gabanka. Saboda ka kira Allah ya yi ku zan mataimaka addinin Allah, ka yi ƙoƙari ta kowace fiska ka samu wani bigire, ka samu wani gurbi wadda wannan aikin da kake yi kana yin sa ne domin yaɗa addini, domin tabbatuwar addini, domin kafuwar addini. Jama'a muna fahimta? Amma in ka ce laifi za ka yi, laifinka duk azabar da zai ja maka zai ja maka. Amma yana da wahala ka ga wani kawai don tsabar bayi bin Allah wai har an kama sunansa, a sai dai in za a buga wani misali da shi. Jama'a mun fahimta? Amma daga inda ka zo taɓa mishi addininsa, to nan ba yadda za a yi ba a nuna ka ba. Haka kuma duk wanda zai yi hidima wa addininsa, to Ubangiji zai mishi alfarmar da bai taɓa zatonta ba. Domin ɗaya daga cikin aikin da ya bayar mafi girma wa manzanni shine yaɗa addini. Duk ta'arifi da ake yi, me bambanci tsakanin annabi da manzo? Manzo darajarsa tana gaba da annabi, to sai ka samu aikinsa na yada addini na gaba da na annabi.
Jama'a, in fa za ka samar ma kanka gurbi na hidima wa addinin musulunci, wallahi ka samar ma kanka gurbi na hidima ma kanka mafi alkhairi wadda za ka ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninka da Ubangijinka. To haka dukkan al'ummomi, ka duba ulul azmi minar rusul, irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi al'ummar duka aka hada aka bashi, aka ce shine malami, shine mai, shine jagoranta. Ka duba Annabi Ibrahim, yana cikin ulul azmi minar rusul, ka je ka karanta kissarsa, ka je ka karanta kissar Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa, da irin dagar da suka yi. To ko annabi ne, idan ka ga darajar wannan tana sama da na wannan, sai ka samu aikin wannan ɗin yana gaba da aikin wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine khairu khalqillah, shine mafi alkhairin gaba ɗaya, domin kowane annabi ana bashi al'ummarsa ce, jama'arsa ce, mutanensa ne ya jagorance su, shi kuma aka bashi kudu da arewa, gabar da yamman duniya duka. Yayi maganganun da kuma kowa kudu da arewa, gabar da yamma yana ganewa. Jama'a mun fahimta? Tsayuwa wajen hidima wa addini tsayuwa ne wajen riskan manya-manyan alkhairai na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan waɗanda muka ambata, idan wani ya aikata wani aiki, to take za ka ga aikin da ya aikatan ya bashi wani sakamako, irin sakamakon da kai in ka ɗauka wata ibada ce ya riƙe, to sai ka ga ka gagara fahimtar inda saƙon ya dosa. Yana daga cikin mafi tsadar hidima wa addinin Allah, wato daga cikin ayyuka mafi tsada wajen hidima wa addinin musulunci shine yada addinin ta hanyar karantaswa. Yana daga cikin mafi tasirin abun da ke yada addini a tsakanin al'umma shine karantas da addini. Da kaji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Yanzu duk wanda kaga ya naɗa kafa zai koyar da alqur'ani, to zai yi hidima ne wa addini. Idan shi mahaddaci ne, wataƙila kafin shekara 5 yanzu an samu ƙarin huɗu ko biyar ko 10, su ma in sun naɗa ƙafa haka aka yi ta yi har alƙur'anin yau aka wayi gari baka isa ka ƙirge mahaddatansa a cikin anguwanku ba. Saboda haka na daga cikin hidima wa addini da za ka yi ka samu kusanci a wajen Allah shine yaɗa addini ta hanyar karantar da addini. Shi yasa Allah ya zaɓa wa manzanninsa da annabawansa wannan aikin, don ba wani abu da za ka yi na neman kusanci a wajen Allah kamar yaɗa addininsa. Malam bin Baz ya ce kuma yadda malamai masu karantaswa suke naɗe ƙafa su karantas da addini don tabbatuwa da yaɗuwar addini, haka waɗanda suke rekodin suke yaɗawa su ma suna cikin waɗanda suke hidima wajen yaɗa addinin Allah. Haka ne, wataƙil kai baka samu daman da zaka zauna ka karantas ba, wataƙil baka samu daman da zaka ɗauka kai ma ka yaɗa ba. Duk abin da yake alkhairi ne, wani yadda aka yi karatun nan guda ɗaya sai tura mutum 100 ko 500, ya yaɗa shi ko bai yaɗa ba. Wani sai ya nemi gidan rediyo sai ya saka, sai a je a ji. Wata matan tana kicin tana girki, za ta saurari abun da ta ji ta gyara, kuma kai ne sanadi. Jama'a mun fahimta? Yana daga cikin karantaswa da kuma yaɗa addini mafi tsada a wajen da'awa shine kuma kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci. Duk abin da aka ce da'awa, kira zuwa ga Allah, To kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci a harkar da'awa kuma shine lamba ɗaya. Jama'a, mun fahimta? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man ittaba'ani. Kace wannan ita ce hanya ta, ina kira zuwa ga Allah. Udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Allah ya ce kai kira zuwa ga Ubangijinka. To ɗaya daga cikin mafi tsadar kira zuwa ga Allah shine kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci. Kiran waɗanda ba musulmai ba zuwa ga musulunci yana daga cikin abin da na ƙaru da shi sosai wajen kira zuwa ga Allah, yadda mutanenmu suke da'awa a Turai wajen shiga musulunci. Tunda su ba za ka kafa mimbari ka ce za ka yi wa'azin ƙasa ba. Dabarbaru, tsare-tsare masu kyau wajen kira zuwa ga Allah. Saboda in ka ga yadda ake da'awa da yadda ake shiga musulunci, zai baka mamaki. Tunaninka ba zai kai zuwa ga abun ya kai wannan matakin ba. To ta fiskoki guda biyu, ko dai ka samu kanka cikin masu da'awa a kira su, ba lallai sai in ka je za ka yi wa'azi ba, wataƙil kai ka zama mataimaki ma wadda za su yi wa'azi. Duk abin da ka gani na harkar addini, wannan yana ɗofane ne akan wannan, wannan yana ɗore ne akan wannan, wannan yana ɗore ne akan wannan. Idan baka iya abu kaza ba, to da ka samu daidai da kai kuma abin da ka iya. Wannan haka Allah ya tsara addinin musulunci. Ka dubi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu irin Khalid bin Walid, shi ko hadisi ɗaya bai taɓa rawaitowa ba, ya ce shi iya abin da ya iya faɗa. Mun fahimta? To haka da aka samu wannan ƙwararre ne na Alƙur'ani, wannan ƙwararren malamin fiƙihu ne, wannan ƙwararre ne a ɓangare kaza. Kowa da ba wani gurbi da za ka samu kanka a ce ba za ka iya hidima wa addini ba, sai dai in addinin ne bai dame ka ba. Sai dai in addini bai dame ka ba. Amma a ce kai ba ka da gurbi da za ka iya ba ma addinin ka gudumawa. Saboda haka, ‘yan uwana masu albarka, mafi tsadar abin da za ka yi ka samu yardan Allah da kusanci a gun Allah da dace a wajen Allah da alfarma a wajen Allah shine hidima wa addinin Allah. Karka naɗe kafanka. Wata baiwar Allah sharan masallaci take. Sahabin da ya rawaito hadisi ce su wasu ɗauka ta taka karata karya ba. Sai da aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tukunna suka fahimci matsayinta. To ka yi ƙoƙari ka samar ma kanka wani gurbi wadda wannan gurbin ka sadaukar da shi domin hidima wa addinin Allah. Da kanka ne, da dukiyarka ne, da iliminka ne, wata baiwa da Allah ya maka, da duk hanyar da ka samu dama. Kar a wayi gari kai sai dai ka zo ka yi sallah ka wuce ka tafi kawai. Ana cewa mutum kaza sun musulunta, kai baka sanya aka yi ba, kuma bai dame ka ba. Abinda mutane suke yi kenan, idan waɗanda ba musulmai ba suka shiga suka je suka riddar da wani, shikenan sai a yi ta yanko bidiyon ana tura mana ce mana to ga aiki ba a gaban ku. Kai ka ɗauka addinin malamin ne. Saboda ka shi yana ganin wannan wani aiki ne, wani aiki ne da ku ya shafa. Duk malamin da ka gani akwai abin da zai iya yi, akwai abin da ba layinsa ba. Malam Umar Suleiman namu na Bauchi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wani karatu da suka tafi, an gayyaci ciyaman na local government, an gayyaci malamai da za a zo wata munasaba ta al'umma, wadda kuma ana neman dukiya da da a sa domin wannan hidima. Yace ciyaman din yana zuwa kawai da ya ɗauke karɓi microphone kawai sai ya hau wa'azi. A ji tsoron Allah, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a kula da tarbiyyar yara, a aka gama. Ya gama sai ya koma ya je zauna.
Da aka kira mala aka ce zai bayani, ce to ciyaman wai saka wannan aiki? Ya ce ai mu ne aka kira mu mu yi wa'azi, kai an kira ka ne ka ba da kuɗi. Ya ce ai kowa da aikinsa. Ya ce kuma ka yi wa'azi ka koma ka zauna. Ya ce wa ya saka? Ya ce to mu ne aka kira mu mu yi. Kowa da abin da zai yi, yadda ya yi wa'azin sai ya zama nurun ala nur. Ya yi wa'azi kuma sai ya yi abin da aka kira shi don shi. To ka yi ƙoƙari kar ka bar dama ta suce maka. Ka sani dai duk abin da kaga ana yi na hidimar addinin nan, duk abin da kaga ana yi na hidimar addinin nan, wallahi ana yin sa ne kowa don ya nemi fitarsa a gaban Allah. Kuma baka da wani dalili idan mutumin da yake Turai a irin wannan yanayin can ko sallah kaga mutum yana sallah, sallah yayi ne don Allah, saboda babu dalilin da zai sa in bai son sallan yayi. Yanzu kai ko motar da kai shi kansa mai gyara ne ce an kira sallah za a shiga sallah, ai ko don za ka bi su guje shiga. To can ko kiran sallan ba za ka ji ba, in ka ga mutum ya zo masallaci a sallan da ya bi. To idan a can za a samu wadda suka sadaukar madawa da kira zuwa ga Allah, to kai ne ka taka a nan da za ka shan jiki. Saboda ka ‘yan uwa masu albarka, ka sani dukkan abin da ya shafi sallolinka, azumummukanka, karatun alƙur'aninka, askar ɗinka, da duk abin da za ka yi, wannan kana yi wa kanka ne. Allah yana buƙatar ya ga himmarka wajen hidima wa addininsa da kuma yaɗa wannan addini. Ina roƙon Allah ya sanya albarka cikin kalmominmu. Allah ya ƙara ma rayuwarku da zuriyarku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin. Eh? Amin. Amin. Amin.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa ban ma ce malam ga lokaci ba, saboda shi malam kaman agogo ne. Da lokaci ya yi kawai za ku ga kawai ya ja birki. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, kuma ina taya mu murna. Wannan awa ɗaya, wannan awa ɗaya